Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bi nurillahi nahtadi wa bil a'immati naqtadi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah gashi Allah madaukakin sarki ya sa an zo za a yi mana wannan tambayoyi musamman ma akan wannan abu mai mahimmanci, shine tarbiyya. Wato za mu yi magana ne akan tarbiyya. Shin menene tarbiyya? Me yasa yau kuma babu tarbiyya? Meye dalilin rashin tarbiyyar kuma tunda babu ita? Lalle wannan babban magana ce, kuma wannan abu wajibi ne a yi tsaye a diba shi a gani me ya kawo shi kuma yaya za a yi a fidda shi. Lalle alal haƙiƙa tahiya ba ta yi in dai ƙasa ba ta da tarbiyya. Shi dai duk wanda ya taso dole ne ya san da kan cewa ya taso cikin tarbiyya, saboda inda ba tarbiyya da mu yanzu ba mu san yanda muke ba. Kenan ashe wajibi ne mu ma mu ma namu ɗiya. To yau sai aka wayi gari ita tarbiyyar nan duk mai hankali in ya tsaya ya dibi yadda ake zaman da ake a yau zai tabbatar da cewa babu tarbiyya wajen yara maza, babu tarbiyya wajen yara mata. To wannan abu ko abu ne mai ban tsoro musamman ma cikin al'umma ta musulmi, musamman ma cikin al'umma ta musulmi. Saboda a matsayinmu na musulmi waɗanda yake Allah tabaraka wa ta'ala ya kire mu da kan cewa mu zaɓaɓɓi ne, ya zaɓe mu a cikin al'umma, ya zamanto kuma a ce a cikin al'umman mu babu tarbiyya, wannan abu yayi muni gare mu mu musulmi. Saboda ga mu muna da karatu biyu. Me yasa muke da karatu biyu? Muna da karatu na Islama, muna da karatu na zamani, shine karatu na aiki, ita ce boko. Dukkaninsu waɗanga guda biyu yin su wajibi ne, kuma dukkaninsu waɗanga guda biyu yin tarbiyya a cikinsu dole ne. Za a kai ka lakwal don ka samu tarbiyya, za a kai ka makaranta don ka samu tarbiyya. To sai ya zamanto yau tarbiyya ta farko kenan, ina nufin da makaranta ta farko ita ce uwa. To daga can aka rasu, aka fara, can ne gindin inda tarbiyya ta fara roshewa. Me yasa ni ce can ne gindin inda tarbiyya ta fara roshewa? Saboda a yau aure aka ɗauka, za ka ga mace ga hanya ka yi magana aure da ita, shikenan magana ta zamana. Kaga ba a bi hanyar da aka ce wadda manzo Allah ce ka neman ma ɗiyanka uwa ta gari, ita kuma ta neman ma ɗiyanta uba na gari, ba a bi wannan hanyar ba. Saboda sai an bi hanyar ta za a samu ɗiyan na gari, in ba a bi hanyar ba kuma ba a samu ɗiyan na gari. To kenan tun daga farko ne dole za mu mai da gindin can wurin. Kenan daga gindin ta yadda kan nemi auren nan, ta nan ne za a samu dalilin tabbatar da cewa an taho bisa hanyar da za a bi a samu tarbiyya. To sai ya zamanto yau ba ta haka nan ba ake neman aure. Wannan magana ta farko kenan. Sannan shi namijin bayan ya yi aure aka zo aka yi zamna cikin gida, an tabbatar da da aka ɗarma maka aure wakilanka an fara ce musu addininta, sannan cinta, sa'an nan sha da komi da komi. Kenan kula da addinin nan har yau dan saboda abin nan da za ta samu maka waɗanda za ta reno cikin gida kafin kai ka shigo, saboda kai kullum da rana baka cikin gida, kafin ka shigo dan saboda ka tabbatar da tana kula da su. Wace irin kula? Kula wadda ta shafi hanyar musulunci, kula wadda ta shafi Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma abin yayo daidai da zamanin da kuke ciki ku. Yayo daidai da zamanin da kuke ciki ku, saboda ko Allah ya ce ku zagi zamani, ni ne zamani, fala tasubbu dahar wa ana dahar. Kenan kun ga wajibi ne a tsaya a lissafo waɗanga abubuwa ta haka don a samu al'umma mai kyau. Na farko kenan. Na biyu, makarantun nan mu. In na ce makarantun nan mu, ina nufi da makaranta ta Islama da makaranta ta boko. Makarantun nan mu na Islama su ma yau an kawo musu wasu abubuwa waɗanda yake tarbiyyan nan da yake dama tarbiyya ta musulunci ciki take, to sai suka ɗauko wasu abubuwa suka sa waɗanda ke taushe tarbiyyar. Ana ganin kamar zamani ne sai a tahi da shi haka nan. To amma abubuwan nan cin tarbiyya suke yi, suna cinye tarbiyya har ta ƙare. Ya zamanto lakwalkin tamu can da farin, ai ba yau ba aka fara lakwal. Manyanmu na farko da suka zo suka wuce dukkaninsu masu ladabi ne, dukkaninsu masu imani ne, dukkaninsu masu tunani ne na yau da gobe. Me yasa? Saboda cikin lakwalkin nan an taso musu da tarbiyya ta ƙasarsu. An gwada musu ƙasarsu ga abin da suke ciki, jiharsu ga abin da suke ciki, sannan kuma lakwalkin nan da za su yi ga irin amfaninta, ga abin da yasa. To yau sai aka wayi gari cikin lakwal sai aka ce ku ce ma yaro, a tabbatar ma yaro da cewa yana da 'yanci wanda zai gwada ma mushansa shi 'yancinsa za a bashi. Dole ne sai an sa haka cikin karatu.
Kenan kaga kamar an gwada mai tarbiyyar nan babu ita, saboda shi ma yana da maganar da za yi, ba dole ba ne ba mushe ya sa shi yayi abin da ba su. Kenan kun ga nan wurin shi an gwada mai yana da yanci ga mushe, mushe ba zai taba shi ba. Da in ana cikin lakwal, da ba bugu ba, kafin a kai ga bugu, da kana tsoron ka gaza faɗin wani abu daidai dan ka a baka sambol. In aka baka sambol kin nan ka zo gida da shi, abun kunya ne a gare ka. Kuma yaro da an ce ga mushe can, ba su bin inda mushe bi ko kaɗan ko. To sai zamanto a yau mushannin ne ke da alaka da samari, musamman da 'yan mata na cikin lakwalkinsu.
Soyayya ba.
Mushannin ne da kansu ke yin soyayya tsakaninsu da bunga. To shin yaushe za ka tarbiyyantar da wanda ka gwada mai kana son ku tafi tare?
Ba yiwuwa.
Ko ka zo gwada mai tarbiyyar, shi zai gwada maka kai kaiwa.
Gaskiya ne.
Saboda kai ka gwada mai kana daidai da kai da shi, tunda ka gwada mai kai abokin tahiyarsa ne, kenan babu yadda za a yi ji tsoronka, babu yadda za a yi ji kumyarka, babu yadda za a yi ya ji nauyin gaya maka wata magana.
A babu.
Kenan kaga waɗanga abubuwa guda biyu su ne musabbab na ɓacewar tarbiyya a cikin 'ya'yanmu na yau. Abu na uku waɗanda yake duka shimfiɗa ne. Abu na uku, sai mu uwayen sai muka yadda kan cewa a tahi haka. Kamar mun yadda kan cewa a tahi haka, amma kuma mun san da mu ba ta haka muka taso ba. Mu mun san ba ta haka muka taso ba, amma mun yadda a tahi haka.
Gaskiya ne wannan haka.
Kamar yau uwayen 'yan makaranta suna ake ce ma faran da ko uwayen 'yan makaranta, ni a wurina da yarda su duk irin taɓarɓarewar da karatu ya yi a wurin su ne, dalilin su ne.
Alhamdulillah. Tabbas haka ne hakika.
Ta dalilin su ne, saboda sun san ta yadda ake yin karatu a da. Su zo su ma mahakumtan nan na mushannin lakwal, su nuna musu kan cewa ta yadda aka karantar da mu ta haka za a karantar da ɗiyanmu.
Gaskiya ne.
Saboda kuɗin da gwamnati ke biya namu ne, ai wurinmu ne ake kama su, karon mu ne da sauransu, ko kuma abin da aka ba ƙasar mu ne da kenan hayo namu ne, da su ne ake biyan su. To kenan su yi mana karatun ɗiyanmu ta yadda aka mana mu. In ba a yi haka nan ba, ba za a samu tarbiyya mai kyau ba.
Tarbiyya ba samu tarbiyya. A gaskiya ne wannan.
A gwada ma yaro yaro ne, saboda ita Bahaushe ce kaza tana son ɗiyanta take take su, tana son su take take su don mi?
Ƙwarai kuwa.
Don saboda su horu, ba don wani abu ne ba, don su horu su san kan cewa sai an bi tana ake girma.
Tsohuwar su ba.
To sai zamanto wannan an nuna kan cewa yau yanzu zamani ne.
Gaskiya ne.
To shin su yanda suke so.
Su yi yadda suke so.
Tun shi zamanin nan me ya kawo? Sai zamani ya kawo yau mushe in yana cikin makaranta yana bisa sabura, ma'ana yana bisa tablo yana rubuta ma yaro lesson, idan ya ɓace kaɗan yanzu su yaran nan su za su kuma tashi su ce mai sefo ba haka ba ne ba, ka yi ƙarya mushi.
Tabbas ba na zaɓe. Da iya kun
Kaga wannan magana ba magana bace ba ta ladabi.
babu.
Ko da ka yi karatu, karatunka ba ya albarka. Ko ka yi karatun ba yin albarka.
Gaskiya ko kaɗan. Ko kaɗan.
Saboda ni? Saboda baka girmamar da na gabanka ba. Girmama na gaba girmama manzon Allah ne, girmama manzon Allah girmama Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Girma Allah ne, gaskiya ne.
Wannan abubuwan haka suke tahiya. Manzon Allah ya ce akramu ulama'ukum, ku girmama malumanku. Wanda ya girmama malaminsa kamar ya girmama ni, wanda ya girmama ni ya girmama Allah. To sai zaman to yau so aka a ture girmama wanda ya kamata a ma malumai, yaran nan su san kan cewa su suwa ne.
Subhanallah.
Na biyu cikin girmamawa, na biyu cikin ladabin, na biyu cikin abin ga wake da suna cikin tarbiyya, sai zamanto yau kuma ne gafara. Sai zamanto yau cikin makarantun ne aka yadda a yi wasu abubuwa waɗanda yake fidda ma yara tarbiyya ne. In mun ɗauko zancen cewa shin menene maganin sida, wannan abu bai kamata a kawo shi cikin makaranta ba, bai kamata a kawo shi cikin makaranta ba sam.
Kun gani? A gaskiya bai ba.
To amma sai zamanto ana kawo shi cikin makaranta wai dan a waye ma yara kai, a waye ma yara kai gasimi, a waye ma yara kai gasiban na.
Shi ɓanna.
Kaga wannan haramun ne, wannan toye tarbiyya zai kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Saboda shi wannan abin da aka kawo shine mu'assas na duk kowace irin tarbiyya ke gare ka. Wannan abin shi zai zama virus ne wanda zai cinye duk tarbiyyar da kake da, ya fidda maka imani, ya barka kwanganka.
Gaskiya ne.
Kenan sai ka riƙa yin abin da ka ga dama. Kaga da ka tashi cikin haka, kuɗi ba ina jin cewa ba ma ina jin cewa ba ne ba, haka nan ne mayan ƙasashe ana gayi wata rana wata babbar ƙasa ta duniya ta yamma cewa aka yi an lura cikin makarantun nan musulmi akwai ladabi ƙwarai ga mushannin da ke karantar da yara, amma cikin makarantun ne na turanci yaran nan ba su da ladabi. Miyasa?
Kun gani?
Sai aka zo aka lura kan cewa ga metodikin da suka aka ce a ɗauki wannan metodikin a sa can don saboda su ma su yi irin wanga ladabin wanda ɗiyan musulmi ke da.
Subhanallah.
Kaga mu ke da abin alfahari kenan. To amma yau sai aka wayi gari mu ne muke neman yau tarbiyyar nan da tattahi, shin ina zami mu samu ta?
To insha Allah babu inda za mu bi mu samo ta sai mun koma yadda aka farko da abin nan na farko wanda yake asashi, in ba shi aka ci gaba da shi ba, yaro ya san yaro ne, babba ya san babba ne, mace ta san mace ce. In aka bi haka a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na masu imani, to ta haka za mu tafiya. Komi sai mu yin karatun boko wajibi ne, amma komowa bisa tarbiyya ta kai kan cewa abin da za mu sani cewa mu musulmi ne, kenan dole tarbiyyar mu ta musulunci ce, dole a kawo ta.
Insha Allah haka. Dole a kawo ta
Idan ba a kawo ta ba, babu yadda za a yi a ga gyara.
Gaskiya ne.
Wannan shine shimfiɗar da ne don saboda mu fahimci abin da za mu magana a kansa. Me dalili yau ya zamanto ku kun bar taku al'adu, kun bar taku tabi'a, kun zo kun ɗauki wata tabi'a daban wadda ba tamu ba?
Gaskiya ne.
Na'am.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, sunana Mustapha Umaru.
Na'am, Mustafa Umaru.
Eh, gaskiya ne haka.
Na'am.
To gaskiya abin da ke kawo irin wannan taɓarɓarewar tarbiyya ba wani abu ne illa bayan mu ne kuma iyayenmu ne gaskiya.
Na'am.
Gaskiya na ga lahin iyayenmu mata da iyayen maza. Yanzu na farko abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Na farko ban iyayen ba su biyan mu da irin abokin da muke tare da shi.
Na'am.
Ɗaya. Na biyu ba su iya tunanin cewa in mun tafi makaranta me muke yi da su waye muke mu'amala.
Na'am.
Na farko dai ko da an baka tarbiyya yau aka yi shekara nawa ana baka tarbiyya, da zaran ka tashi ka girma ka tai tare da wasu abokan marasa tarbiyya, to za su ɓata ma tarbiyya.
Wannan ba shakka.
Mu kuma iyayen ba za su bincike da cewa wannan wani irin abokin ɗan wane ne. Wani iyayen shi ne ke ɓata masa da kanshi wanda suka aike shi ba su da tarbiyya, to dole ne za su ɗan shi ma zai ɗauki haka.
Kenan ma'ana kenan uwayen da kansu tarbiyyar tasu dama ba ta daidaitu ba.
Uwayen da kansu tun tushen ba ta daidaitu ba.
Kenan dole su ma haka ta nan wurin za su bi.
Kenan yanzu ɗaya sun samu ɗaya su mata nan za su bi.
Na'am.
Mu kuma layin iyayenmu wanda suka ba mu tarbiyya ya kamata su bi ƙirƙirshin da waye muke mu'amala. Kenan tun farko zuwa makarantun ne wannan.
Na'am.
Ai akwai system da yawa wanda ya kamata ka jawo yaro wanda gan shi tare da abokinka, abokin shi.
Na'am. Na'am.
Kenan ka san yaron nan wanda waye yake ma ɗan gidan waye ne kai. Akwai da yake siyasa cikin tambayoyi. To a nan za ka iya sanin waye ne shi, waye uban shi, me yake aikatawa, wani halaye na shi.
Na'am. Haka. Wannan ba shakka.
To kun ga kenan tan da ya kamata a ce shi ne ke azama iyayenmu.
Na'am.
Na biyu kuma gaskiya mun kankan muna da laifi.
To, kamar yaya?
Na farko shine na san da cewa abokina bai da tarbiyya. Kuma na tabbatar da cewa a lallai gidansu wannan iyayen kan shi ba su da abu, amma dai ina abokina sai in ce Allah dole dole sai na tare da shi.
Sai ka tare da shi.
Eh, saboda ina son harkar shi.
Na'am.
Dole ne ilfoki a dan yana abu dole dan kan mu ce mu rabu. Shi kuma wannan ba haramun ba ne an dan mutum kaga bai da tarbiyya bai halatta a ce dole sai ka bi shi ba a matsayin mu na musulmi.
Na'am.
To kun gani na biyu kun bisa kan tarbiyya kawo harkar kashe mutum mace harkar aure wannan kashe aure wannan abin da ke kawo wannan na farko dai gaskiya akwai kuɗin iyayenmu.
Kashe-kashen aure. Na'am. Na'am.
Na farko akwai auren dole.
Na'am.
Yarinya ba ta son mutum dan an gwada kuɗi ko wani abu, iyaye za su tilasta akan dole sai an yi.
Sai an yi, na'am.
Ita kuma ta bi umarnin iyayenta za ta ce to za ta yi. Kuma na biyu mun kankanmu masu zuwa neman auren matasa muna laifi gaskiya.
Na'am, kamar yaya?
Akwai ƙaryayyaki da yawa wanda za mu 'yan mata dan dai ki zo gidanmu.
Na'am. Na'am.
Gaskiya za mu zo mu ci miki a in kin zo insha Allah kaza ki ci kaza.
Na'am.
Shi kuma an ce a musulunci ma ka ɗauki tarbiyya abin da yarinya take gidansu wanda ga yadda iyaye gwargwadon jin daɗin ta yanayin gidansu da yake ka mata ƙarya.
Yadda yanayin gidansu. Na'am.
Kenan ga kana iyawa sai ka je ka nemi aure gidanta. Mu kuma uwayen mu lalle ke gare su ba su bin ƙarƙashin cewa wai to wannan da yaron da ya zo aure ɗan gidan wane ne, me yake aikata, me yake sana'a shi, zai iya ya tarbi shi take. To kawai da an ga kuɗi yayin mu ta kawai an ba da.
Na'am. To yanzu baka ga kaman in na koma baya kaɗan, za ka ga a yau ni a nawa lissafi da ni a nazarin da ni yi duka a gare ku ku matasa, musamman ma na yanzu ku da yake kuna yawan shiga siyasu da sauransu.
Na'am. A gaskiya
Kaga cikin lakwal kowace lakwal tana da sandika.
akwai sandika ƙwarai kan tabbas.
Ko? Shin sandikan nan, ita sandika dole ne sai ta aiwatar da irin wani abu na wata ƙasa mai wata aƙida daban wadda ba irin ƙasan mu ba? Saboda na ga duk 'yan sandikokin nan ba ɗaya mai yin aƙida ta ƙasar da yake, a sai dai aƙida ta ƙasar da ba tashi ba, bayan ta ƙasar da ba tashi ba, ba kuma ta addininsa ba. Shin me dalilin kuke sarkafuwa da haka nan?
Eh, gaskiya malam haka ne wannan zancen ka akwai shi.
Na'am.
Abin da sa wannan abubuwan
Saboda an kan dibi abubuwan za su kawo rashin ladabi.
gaskiya akwai rashin ladabi sosai.
To.
Gaskiya akwai ba wani abu ne illa ba yanayin ƙasar tamu ce haka ne, kuma gaskiya lahin shugabannin mu ne.
Na'am.
Gaskiya a matsayin mu da ake kirarin Niger an ce kaso 100 musulmi ne cikin Niger.
Na'am. Kasu 99 duk musulmi ne, na'am.
Yawwa, an ce sai da musulmi ne ko? To ya kamata akwai tunda a matsayin musulmi an musu kirarin a matsayin mu na musulmi ya kamata duk wani abubuwan da ya kamata Za a zo da shi wanda bai kamata, wanda sa'a tarbiyyar mu a matsayin mu na musulmi, to manyan mu ya kamata sa doka kan shi kafin ya shigo cikin al'umma har ya shiga a sashi cikin makarantun ne. Tun da yarda su ne. A yau dai na tabbatar da yau a cikin shugabannin da aka kawo doka cewa duk wanda a gani bisa kan wani abu tak wanda bai kai wanda ya shaɓa mu shari'a musulunci ya sa al'adun mu na Nijar hukunta shi, ba a sake yin shi ba. Ko ba gaskiya ba?
Masha Allah. A haka ne wannan.
To kuma yanzu Nijar ne yanzu yau a ce ka ga yarinya ka mata magana bisa kan tarbiyya, a yau tana zuwa ta ga mu iyayen ta su ce ina ruwanka, haka ta wata gidansu, kana da incin ka mata magana.
Kenan waccan magana ta farko ta turje saboda an ce ka neman ma diyanka uwa ta gari, dan kenan nan wurin kai da kanka ya kamata ka samu, kenan baka samu uwar ta gari ba, saboda ta nuna abinda ba da kyau shi ya za ta yi daidai ne.
Uwa ta gari ka samu 'ya'ya na gari. To za ta yi. To
Kenan daga nan wurin dama an baro abin tun can. Magana da muka yi tun farko kenan.
abin da ke sa ma aure ke ƙara mutuwa kenan, paske ita tana ganin abubuwan da ke faruwa tsakanin ta da ubanta.
Na'am.
Lokacin iyayen mu da in suna rigima haka ba za ka taɓa sani ba.
Ba za ka sani ba.
Ba za ka taɓa sanin me ke faruwa tsakanin, sai ka ji a shekaran an tambaye ka za ka rantse ka ce ba taɓa ganin iyayenka sun yi wani abu.
Wannan kuma suna yi.
Suna yi. Amma ake shiga ba tare da kowa ya sani ba.
Wannan babu shakka.
Ai abu ƙare a tashi. Me amma yanzu yaro za ganin uwa gaban tana kai tana ma mahaifin yaro kwagira gaban shi. Umma ta ce namiji dole ne shi ita ma ta yi aure ta ga haka za ta yi tarbiyyanta. Kun gani to wannan babban ma matsala abin da ke kawo mu kuma gaskiya da an zo wannan mun ga harkar ba haka ba.
To masha.
Ni ja in misali namiji na tarbiyya, mace ba tarbiyya, aure ba zai yi ba.
Na'am.
Kin dole ne aure ko sati biyu bai an rabu.
Na'am.
To ni na san tarbiyyar da aka bani. Ita san tarbiyyar ta ɗauka tunda soyayya ce miki ban san me ta kumsa tare ita ba.
Mhm, mhm.
Tunda abu ne kamar a ce kwai ne ba a san me zai haifa ba.
Ba san me za a yi fa ba ƙwarai ba.
Kidan dai na ganta ne a hanya kawai kuma akwai zali akwai abu da garin fa.
Na'am.
Sai mu ga yara ga hanya kawai ba mu san ya ne take ciki ba. Kawai mun tare yarinya muna so zan ta aure tsakanin mu kashe.
Shi ne dama an bar hanyar tun farko dama ai.
To kun gani? To kun tun daga nan an saki hanya.
Eh, kenan dama wannan daga tashi ne dama ai.
Daga tashi ne tun daga nan mu ma muna laifi.
Na'am, masha Allah.
To kun ji abin da ke babban matsala abin da ke tare da mu.
To zan komo gare ka insha Allah. Na'am, masu kallon mu da sauraron mu, bayan mun ji abin da matashi a Mustapha ya faɗa, za mu koma wajen kuma hayo dai Atiku mu ji shi kuma me ya huskanta, me ya gano cikin wannan tahiya da ake ta yau, musamman ma game da rashin ladabin da akwai a yara maza da mata gabaki ɗaya. Bala Atiku.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Malam Atiku, kuma mai bibiyan al'amura da ya shafi matasa.
Na'am. Na'am.
Abin da ya shafi tarbiyyar matasa dole ne iyaye su shigo ciki, kuma dama a cikin suke.
Na'am. Na'am.
Abin da zan ƙara da shi shine duk abin da ya kasance tarbiyya an bar shi ne a baya. Dalili ko ya sa aka bar shi a baya shine wajen neman auren.
Na'am.
Misali shi matashi da matashiya a gida, shi ba mamaki iyayensa ma ba su ma sanar masa menene aure ba.
Na'am. Na'am.
Amma me yau ya waye gari yana ganin ana aure. Abokina wane ya yi, abokina wane ya yi, sai ni ma in ce me tunda ina da ɗan kuɗi na zan yi aure.
Na'am.
Alhalin ban je na durƙusa a gaban wani malami.
Shin auren nan mene ne? Yaya yake?
Eh, ban nemi sani gurin wani malami ba.
Na'am.
Ya kwatanta mun ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yanda za a yi aure.
Alaihi wasallam.
Baka da wannan ilimin. Wannan kenan. Na biyu, ita yarinyan bata da shi.
Mhm.
To don haka ina ganin idan ya zamana an ci gaba da tafiya a haka, ko da an yi auren ba zai ma shekara ɗaya ba.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Dama an yi saboda wani biyan buƙata ne, sai kaga auren ya mutu.
Mhm. Babu shakka.
Yawwa, in na koma kuma maganan iyaye.
Mhm.
Iyaye tarbiyya yana hannunsu, musamman uwa.
Mhm.
Dalili ko shine ita ta haife shi, kuma ita take tare da shi kusan ko da yaushe.
Mhm.
Don haka me ita ne ya kamata ta kula da shi wajen da wa yake mu'amala.
Mhm.
Idan ta san da wa yake mu'amala, ta fahimci wancan yaro bai da tarbiyya, tana iya raba su.
Mhm. Ba shakka. Ƙwarai kuwa.
Tana iya raba su kafin babansa ya sani.
Mhm. Na'am.
Saboda ya fi ma jin tsoron babansa saboda kullum bai tare da shi.
Mhm.
Amma ita yana tare da shi, tana tare da shi.
Na'am. Tana tare da shi ko da wani lokaci.
To don haka me tana iya raba shi da duk wanda ta ga dama.
A matsayinta na ita ce makaranta ta farko.
Na uwa, Eh, makarantar farko.
Na'am.
Wannan kenan. Shi kuma uba yana da kyau duk lokacin da ya fita neman abun masarufi ya dawo ya jawo yaronsa jikinsa ya ji yaya yau ya aka yi wuni,
Mhm. Mhm. Ma'ana kenan uba shi kuma bayan ita ta yi nata ƙoƙari, in ya zo shi kuma ya yi bincike.
ya bincike shi ta ina yake, yau da tun da safe ina ka je, ka je makaranta me aka yi, ɗauko min takarda, me aka maka, ya ji menene yake ciki, da ka tafi wasa da wa kai.
Na'am. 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 Mhm. Na'am. Na'am.
A hankali wani lokaci ya yi me ya tafi har makarantan ya duba makaranta ya ga yaya ne yaronsa yana zuwa ma tukunna, ko in ya zo makarantan, eh, shin yaron yana fita waje ne ko kuma a yana zama cikin aji, ya san wannan.
Na'am. Mhm. Eh, ƙwarai ko. Mhm. Saboda shi daga wurin mayan malaman nasu ba.
Sai abu na gaba kuma da nake so in dan shi ma taɓo shi, batun tarbiyya din malamai.
Na'am.
Su suna da wani ƙarfi akan yaro. Dalili shine su ma suna kasancewa da shi bayan sun rabu da uwansa sai su.
Wannan ba shakka, su ne uwayen sa'an nan, su ne ubanni kuma.
To dalili shine na ce su ma suna da abu mai ƙarfi a hannunsu wajen gyara yaro.
Malami uwa da uba duka yake ɗauka, matsayin uwa da uba yake ɗauka.
Yawa, to shine shi malami ya kamata ya zamo mai ko da rigan da zai sa ya zama na bai nuna tsiraicinsa a waje ba, musamman malamai mata. Namiji idan ya zamana baya shiga sabgogin yaran, musamman malamin kenan, Ya ga yarinya budurwa yana mata magana ko yana kiranta a waya ko wani abu makamancin haka, kaga bai dace ba.
Malamin. Bai dace ba.
To yana daga cikin matsalolin da yasa ba sa iya respecting su malaman, saboda me? Yana gwada yana santa ko yana mu'amala da ita, har yana iya cire kuɗi a jikinsa ya bata, while iyayenta sun bata a gida.
Kenan babu zancen ta mai ladabi nan wurin.
Babu zancen tarbiyya a nan.
Babu zancen tarbiyya.
To kaga idan su magabata suna jin mu kuma suna ganin mu, ina ganin suna iya gyara wannan al'amari na tsakanin ɗalibai da malamansu.
Ma'ana kenan a yi gyaransa kamar yadda yake a da.
Kwarai.
In aka samu labari na malami yana mu'amala da yarinya ko yana mu'amala da yaro ta yadda zai bata shi, ma'ana ya sa shi cikin wata hanya, shi za a hukunta shi.
Eh, shi malamin a kawo wani dokan da zai hukunta shi.
A hukunta shi ba. Zai hukunta shi ba.
In ma fidda shi a aiki ne, a fidda shi. In ma sa shi masa wani dokan ne dai da zai sa sauran malamai na gaba da shi ko kuma na bayansa su san me ake ciki.
Dan dai saboda gaba ta gyaru.
Eh.
Na'am, masha Allah.
Eh, na'am.
Kaji abin da su Malam Mustapha suka faɗa. Baka ga waga wato yarinta ta yanzu ta ɗauki kanta kaman suna daidai da maya, miki kawo haka bayan ka gabatar da kanka?
To, salamu alaikum. Da farko dai zan gabatar da sunana Salisu Isa, wanda aka fi sani da Salisu Ladies.
Na'am.
To malam, a zahirin gaskiya, kamar a yanda aka ce an ba matasa 'yanci, ina gani kamar an karya mani.
Na'am. Na'am.
Saboda ni dai a iya tunanina malam, a iya nazarin da na yi a tashin da na yi da farko da muka tashi, gaskiya tsohinmu mu ba su ce mana ba sun ba mu 'yancin kanmu, suna kula da mu sau da ƙafa.
Na'am.
A duk irin lamuran da muke ciki suna kula da mu. To sai nake gani a yanzu kuma ya ne aka yi a lokacin da muka tashi har wasu uwaye suka yi sakakin da ɗiyansu suka rasa tarbiyya.
Na'am.
To a gaskiya ni wannan abu yana bani mamaki.
Ba ka ga ko turanci ne kuka sawo a ciki?
Babban abin da ya kawo matsalolin ma kenan.
Na'am.
Saboda a gaskiya ni ba zan iya cewa ba makarantu wanga na musulunci sun kawo taɓarɓarewar tarbiyya, sai dai in ce wanga karatu na boko shine ummal aba'isin abin da ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya.
Na'am.
Saboda kamar yadda kuka shaida a baya, tunda kamar maimai dai ne zan yi. Yadda kuka ce a da malaman makaranta ana ba su girma.
Kwarai kuwa.
Amma a yanzu ba a ba su girma.
Shi ne dalilin ya kawo haka.
To dalilin shi ne ya sa tarbiyyar ta taɓarɓare.
Na'am. To laifin wane taɓarɓarewa?
Taɓarɓarewa laifin uwaye ne.
To.
Taɓarɓarewa laifin uwaye ne.
Na'am.
Saboda a gaskiya uwaye sun kai inda a da in muna wasa muna yara haka, sai wani maƙwabcinmu haka a gida sai ya zo ya ba mu kashi.
Na'am.
Babu inda za mu je mu haɗi. Amma a yanzu sai na ga daga mun aihi yara, in wani ya zo ya bige su sai mu je faɗa, alhali shi kuma mutumin nan da ya je gyara ma yaron ne ya zo ya yi.
Kenan in na gane kana nufin a da za a samu wani lattijo ko wani babba ko wani wa a cikin anguwa, dole ana tsoronsa, wanda duk yaron da ya gani ya yi abin da ba daidai ba shi zai tsawata mai.
To a gaskiya mu dai a tashin mu, a ɓangaren mu dai haka nake gani.
Na'am.
Saboda da kwai lokacin da za mu zo ko wasa kuke na yarinta, in wasan ya yi kai inda rikici ya shiga, dole ne za a samu wani daga ya kyare ku kowa ya watse ya tsere.
Na'am.
Amma yau ina yake? Yau babu shi. An bar yara kara zube, yara ba su tsoro. Duk inda ka ga yaro yana iya zagin babba.
Subhanallah.
To yaron da yake zagin babba, a ina ne tarbiyyar shi ta lalace? A gani na kamar yadda kuka ce da ne daga gida ne.
Na'am.
Saboda duk tarbiyyar da zaka gani yau Ka ga yaronka a cikin gida tsakanin su da 'yan uwan shi.
Na cikin gida.
Daga an yi wani abu, ka ji yaro ya yi zagi baka kyare shi ba. To yaya in ya huta ba zai zagi wani ba?
Dole za a zagi wani, tunda ya fara daga nan cikin gida baka yi magana ba, in ya fita waje daidai ne.
To a gaskiya ni dai a yanda nake gani, da yake lokutan da gare mu ba lokuta ba ne masu tsaho, ni jan hankali ne yanzu zan yi ga shugabanninmu.
To ina za a bi a gyaro?
To gaskiya Jan hankali na inda za a bi a gyaro shine ɓangaren makarantu.
Jan hankalinka. Na'am. Na'am.
Saboda makarantun nan namu na zamani gaskiya sun taɓarɓare.
To.
Gaskiya duk yaro daga nan ne yake samun kanshi a tsagera.
A tsageranci kenan, daga nan ne yake tasowa, daga cikin makarantun ne.
Daga nan ne Makarantun nan na yanzu dai a zamanin yanzu wallahi yaro da 'yan matan da mazan, kamar yadda ɗan uwana wannan wanda ya shaida cewa yanzu misali zaka ga 'yan mata an shirya za a tafi makaranta, an sa matsatsin kaya, kenan an bayyanar da zinan ma a hili.
Na'am.
Me zai hana zina? Menene zai hana zina?
Eh, wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
Kenan yau a shaida cewa gwamnati ta ɗauki nauyin cewa duk macen da aka gani ba cikin kayan mutunci ba, ko namijin da aka gani ba cikin kayan mutunci ba a aji, za a ma kore shi.
Za a tsawata. Na'am.
Me zai hana Tarbiyya ta dawo.
Dole tarbiyya ta dawo. Dole sai tarbiyya ta dawo, wannan babu shakka.
To ni dai a gaskiya a iya nazari na, in gwamnati ta so ta gyara al'umma, al'umma suna iya gyaruwa. Saboda yau cikin garin da muke ciki, idan gwamnati ta ga dama ta ce kan ƙarfe 9 na dare ba ta so ta ga kowa a waje, na tabbatar da cewa wallahi wani waje.
Ba za a ga kowa ba, Ba za a ga kowa ba waje. Wannan haka yake.
To a ce mini gwamnati ba ta da ikon da za ta iya gyara tarbiyya.
Ka ji dai sauran duk abin da 'yan uwanka suka faɗa game da wannan taɓarɓarewar tarbiyya da ta addabe mu a yau. Magana ta ta ƙarshe da zan yi a gare ka, bayan ka ji duk irin kowa abin da ya faɗa, ka ji irin abin da na faɗa tun farko. Shin me kake gani ga a yau irin wannan, wato irin wannan duruwa da aka ɗauka aka ba da, aka ce yara suna da ita ta kan cewa game da iyayensu, game da mushanninsu, game da yanninsu, an ce suna da 'yancin da za su ɗaukaka ƙara? Shin kana ganin in aka bi ta wagga hanya gaba, wace irin generation za a samu ko wace irin al'umma za a samu game da rashin ladabi?
Da farko da ni sunana Ali Soli.
Na'am.
Kamar da kuka gayi, na ji bayanan kowa kuma na ji abin da kowa ya gayi nashi ra'ayi.
Na'am.
Misali. Ni nan ga a nawa ra'ayi, fi sibilillahi, wannan na zancen cewa an ba yaro ko a ba yaro incin su. Wannan ne na ganin kama son zuciya ne namu na waga generation ta wanga zamani. Saboda duk wani abu da kaga shina wakana yau gare mu, son zuciya ne. Kawai abin da zuciyarmu ta raɗa muna shine za mu yi. Mun riga zuciyarmu ta mutu na wajen mu yanzu ba mu iya jan kanmu sai dai a ja mu. Duk abin da aka zo mu da shi aka ce mana mu yi, mu shi da muke, saboda zuciyarmu ta riga ta mutu. Kuma wannan abin ya ɗauko asali ne tun daga baya kuwa, ko ba gaskiya ba?
Baya kamar kaga.
Kamar tun daga baya magabatan mu suka wuce na baya, kamar iyayenmu na baya kuwa. Daga kuma abin da shafi ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Zancen cewa a ba yara incin kansu, sai bar yaro da incin kanshi, amma a ina?
Na'am, shine muke nema, shine muke nema.
A ina? Incin yaro a gida ne.
Na'am.
Kankanan shi da iyayen shi, kuma incin nashi shine iyayen shi su kula da shi, su san menene yake yi. Misali in ɗan makaranta ne, a san makaranta cikin zuwa me yake yi, wani irin abokai ne ke mu'amala da su, wani irin abu ne ke cikin gari.
Na'am.
Wannan shine incin yaro. Amma ba a zo a ce wai yaro yana da incin wai in misali mushalakwal ya buge shi wai ya kai mushalakwal ƙara, wa taɓa ji? Wa taɓa ji?
Baka ga zamani ne.
Yau malam, ai ko an ce zamani dai sai a dinga yi ana kimantawa.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Kenan sai mu diba akan cewa mu musulmi ne.
Wala kan mu yadda kamar da kai son zuciya ya ja mu har shi sa mu ta cikin al'ada mu kuma mu kauce mu addinin mu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Saboda kaga na ɗai wannan abin addini bai da shi ba.
Na'am.
Addini bai da shi ba. Ko addinin Kiristanci bai da cewa yaro shi ma malamin shi rashin kunya ba.
Haka.
Balle namu addini, addinin Islama.
Na'am.
Bai yadda da wannan ba. Don ni nan abin da gani kama abin da ke cewa kamar shine son zuciya na namu mu duka.
Na gabaki ɗaya uwaye da sauran magabata.
Saboda yau in ka ka duba, fi sibilillahi, Wanga lokaci muna cikin wata generation ko kwance ma cikin wani lokaci wanda fi sabilillahi muna cikin matasa suna cikin hali na ha'ula'i na rashin tarbiyya, wanda shi ke kawo mu wasu abubuwa marasa kyau, marasa daɗi. Kaga misali in ka ɗauko ɓangaren rashin tarbiyya, akwai ɗaya daga cikin abin da ke sa mashaya shaye-shaye kin nan.
Kamar shaye-shaye ne zamani wanga da yara ke yi.
Shaye-shaye na zamani wanga, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara sa matashi ya ƙara wacce ta ƙara dagulewa, tarbiyyar masa shiga kamar kai, amma ba Ba ta da wurin zama.
Ba ta da wurin zama. Na'am.
Shi in ba ya shan nan babu lahiya, babu bai ganin kowa kuwa da kima. In ban manta ba, an taɓa turo mini wani hoto, malam, a Facebook, wani bidiyo ne, yana ce ƴar kankanuwa, ba sun kwata ta shekara 5 ba.
Na'am. Na'am.
Aka garo tana shan wannan taba ta zamani, shisha.
Na'am.
Kuma wallahi malam, iyayenta da ƴan gidansu suke sa ta gaba, suna filime, suna haskawa, suna ce mata ikaza ikaza ikaza. Yarinya ba su kwata shekara 5 ba.
Kenan abin daidai ne, tunda an mata haka nan, kenan ya zamanto daidai.
To ka gani malam, yau wannan in ta tashi, wace irin rayuwa za ta yadda ta?
Shine ai.
Eh?
To kana ganin ina mafita, kamar ina za a bi don a daidaita wanga abu?
Mafita guda ce ni ga nawa gani, a koma gidan jiya noman goje.
Na'am.
Sirt sifire karatun boko shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke bayar tarbiyya, saboda
Shi ma wajibi ne, kuma yana da tarbiyya ciki.
Fi sabilillahi, ni dai zan cewa ni a lokacin da na zaman karatun boko, gaskiya wallahi in aka ce mana ga mushan mutum ko na yi hauka ban haɗa hanya da shi.
To ka gani?
Sai dai in sake hanya.
Saboda kana tsoro ne.
In aka ce gobe akwai wani abu gare mu école, in na san ban iya wannan abin ba, ni kaɗai ba, kowa ne. Akwai wasu wallahi in suka zo cikin aji, wallahi in sun san ba su iya ba, kuka suke yi.
Wannan haka ne.
Saboda sun san abin da zai biyo baya. Me a madadin yanzu wai sai ka ji an ce wai in me sai ya bugi yaro, wai sai uban yaro shi to shi ma ya ce sharama. To kai ka kai yaron ka akwai mishi karatu ne, ko ka kai yaron ka shi kowa mai sai karatu ne?
Wannan abin da akwai yau kenan.
Ni shi ne nake son kai da ka kai yaron ka akwai mishi karatu, a bashi tarbiyya da ilimi, kuma kai ka cewa wai in mushe buge shi kuma kai zaka zo ka buge shi.
Wannan abin da akwai Baka yadda ba.
Ka buge mishan.
Saboda bai kamata ba a bugi yaro.
Ka gani wannan bai kamata ba. Wannan ya kamata a ce an sake an koma gidan shi, an ɗauko irin aƙida ta da ta baya. Wannan aƙida ta mutum ta yahudanci kawai a barta.
Na'am.
Saboda waƙa aƙida ni ga ke ta aƙida ce ta yahudanci ta cewa wai a ba yaro yancin shi. Haka ma na ji akwai wani kota shi ma a ba mata yancin kai.
Na'am.
Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ke bata tarbiyya.
Na'am.
Mace yancin kanki gidan mijinki shine yancin kanki.
Na'am, to masha Allah. Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ina fata wato da uwayen yara da uwaye da ubanni ga baki ɗaya da mushanni da kuma wasu iyanni ga baki ɗaya za a komawa bisa ga tarbiyya wadda ta dace. Sannan kuma shugabanni su da kansu su koma kan cewa su san kan cewa koma wannan bisa tarbiyya yadda take dole ne sai an komo ta nan don saboda a samu mafita, saboda yau mafita ce ake nema, kuma ba za a samu mafita ba sai an koma yadda aka taso nan a da. Waɗanga na yanzu da kuke nan yanzu kuke yi haka, waccan mafitar ce kuka samo ta farko kenan. Abin da za ku bari shi ma ku sami mai irin wannan mafita da kuka samu don su ma su samu manasu a samu ƙarshe mai kyau. Ina gani bisa ga dukkan alamu nan ne muka kawo ƙarshen wannan wato tattaunawa akan tarbiyya ta yara. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da ita. Allah sa inda muka yi daidai ya zan daidai, mu yi aiki da shi mu samu karuwa. Inda muka yi kuskure, duk mutum ɗan kuskure ne, Allah ya fi mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.